Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare. Yau 27 ga watan Agusta, hijiriya ta miladiya 2025, wanda insha Allahu yau yake 3 ga wata na Rabiul Awwal, hijira ta Islam 1447. Ga wasu labarai da suka shafi Pi Network da suka sake shi, kuma ga yadda kanun labaran yake kasancewa. Wannan shine story highlight ɗin kenan. So na farko, Pi to release 116 million tokens in September with a price prediction reaching around 1.65 to 1.70. Pi Core team za su saki token na Pi har wajen miliyan 116 a watan tara, watan September kenan da yake shirin kama in Allah ya yarda. Sannan akwai harsashen farashi da kila zai iya kasancewa daga dala ɗaya zuwa da ɗigo 65 na cent zuwa dala ɗaya da ɗigo 70 na cent na duka na dala. Sannan the auction for Pi domain was extended to 30th September 2025, allowing more time to innovate. Akwai auction da suke yi na domain ɗinsu, wato domain wannan manhajar su ce ta shi kamfanin Pi ɗin da an shirya auctioning ɗinta, to amma an ɗaga zuwa 30 ga watan September na wannan shekara ɗin. So wannan auction ɗin da za su yi na wannan manhaja ta yanar gizo zai kasance a ƙarshen 30 ga watan tara, September, in Allah ya kai mu. Sannan Pi Hackathon is scheduled on September 19, 2025. Kamar yadda kuka sani, sun yi ta irin wannan program ɗin a baya. Hackathon wato series ne of event, wasu shirye-shirye ne da suke yi wanda ya shafi network ɗin da yaɗa shi da sanar da shi da kuma gabatar da wasu project da suka shafe shi, suke kira da Pi Hackathon. So shi ma an tabbatar da yinsa a ranar 19 ga watan tara mai kamawa da za mu shiga cikinsa insha Allahu. Sannan abu na gaba daga cikin labaran na kamfanin Pi Network, in August 2025, a cikin wannan wata da muke ciki na Agusta, watan takwas kenan, Pi will release approximately 160 million tokens. Pi Core team za su saki Pi wa pioneers wadda ya kai adadin miliyan 160. This large token supply without high demand negatively impacted as it plummeted to 0.38. So wannan ma akwai hasashe a kansa, saboda masana da suka san alkalima na crypto da kuma farashi, babu shakka ko da economic ɗinka ka ɗauko, in ka yi amfani da simple terminology na supply and demand, za ka fahimci abin da ake nufi a nan. So duk lokacin da aka ce an saki coin da yawa, to dole in yayi yawa a kasuwa, babu shakka farashi zai yi ƙasa. So wannan shine prediction ɗin da yake nan, wajen miliyan 160 na token ɗin in aka sake shi, tabbas kuma ba tare da akwai tsananin buƙatarsa ba, shine without high demand, babu tsananin buƙatar abin. So negatively impacted, zai shafe shi kuma shafa mai muni, ta yadda suke ganin farashin zai iya zuwa 0.38 a wannan sakewa miliyan 160 ɗin na August kenan 2025. So sai labari na gaba. Now Pi is ready to unlock approximately 116 million tokens in September. This is a part of Pi's larger unlocking, which will continue to December 2025. Adadin coin da ya kai aƙalla miliyan 116 za a sake shi a watan September, musamman kuma duk pioneers ne da suka yi lock up, wanda insha Allah zuwa wannan lokacin za a sake shi ya kai miliyan 116. Sannan this is a part of Pi's larger unlocking. Wannan kuma yana daga cikin ɓangaren sakewa Pi masu yawa da za su shiga kasuwa, which will continue to December 2025. Kuma sakewar za a ci gaba da shi ne har zuwa watan 12 na 2025, wannan shekara dai da muke ciki. Sai mun ji labari na gaba: Pi to unlock 116 million token. Dama wannan shine headline ɗin da sauran bayanai da suke kasansa. Over the next 4 months, daga yanzu zuwa watanni 4 da suke gaba, Pi plans to unlock more than 400 million Pi tokens. Kamfanin Pi sun shirya sakewa zunzurutun coins na Pi da ya kai miliyan 400. This include 116 million in September. Wannan ya haɗa da miliyan 116 da a sake a watan tara, watan nan mai kamawa, miliyan 93 a watan goma, sai kuma miliyan 102 a watan Nuwamba, and a massive 170 million in December. Sannan akwai gagarumin Pi mai yawa da ya fi dukkan sauran watannin bayan da muka lissafa yanzu, wadda da a sake su sun kai miliyan 170 a watan 12 na wannan shekara, shekara mai karewa kenan. Even with its rising concerns about price volatility and decentralization, duk da matsanancin damuwa da aka yi akan farashi da zai iya hauhawa and decentralization da kuma 'yancin blockchain na yaɗuwarsa, Pi will release approximately $33 million worth of token in September. Wannan in an yi ƙidado da a fitar da Pi ɗin da ya kai darajar miliyan 33 na dalar Amerika a watan tara na September. So the large token unlocking has a mixed reaction from. Akwai kuma sauran bayanai a gaba. Yawwa, so wannan duk sharhi ne da ƙarin bayani dangane da maɗuɗin yawan abin da za a sake na coin ɗin Pi. That is the larger token unlocking has a mixed reaction. Mixed reaction ɗin a nan is the sense that dole a duniya ta crypto da masana akan maganganu abin da ya shafi kirdado da kuma hasashe na farashi, dole duk gaɓar da aka sake abu akwai tattaunawa da musayan yawu akan yadda farashin wannan abin zai kasance. To a nan wannan larger token unlock ɗin has a mixed reaction. Wannan sakewa da za a yi da ya fi kowanne mai yawa ɗin, da ya fi kowanne yawa, yana da ra'ayoyi na masana harkar farashin crypto mabambanta. Don haka akwai tarin ra'ayoyinsu da ya bambanta a tsakanin juna dangane da yadda abin zai kasance. Yaya farashinsa, yaya demand ɗin, yaya kuma yanayin yadda kasuwar za ta kasance a kusan third quarter zuwa fourth quarter na ita wannan shekara da muke ciki, insha Allahu. So wannan a taƙaice kenan. Wannan audio ɗin ban so ma ya yi tsayi haka ba, amma alhamdulillahi dai an samu abin da aka samu. So wannan yana alamta mana babu shakka mutane da suka yi unlocking, suka yi locking account, suka yi locking Pi saboda lock up, ga jadawalin yadda za a riƙa sake su.
Ga kuma lokacin da ya fi kowanne yawa daga cikinsu. So fatanmu Allah Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci. Allah ya sa ana sake shi farashi yana karuwa. Duk wani harsashe na kasancewarsa ya yi yawa a kasuwa ba farashi mai kyau, to Allah Ubangiji ya kiyaye, ya kawo wasu dalilai, tunda kasuwar crypto ba ka iya predict mata price, sai dai ka faɗi dai ra'ayinka. Yauwa, so wani dalili kankani yanzu zai iya sa kasuwa ta yi baya, haka kuma wani dalili kankani zai iya sa kasuwa ta yi tashin gwauron zabin da baka taɓa tunani. So Allah ya sa lokacin da za a sake bayin Allah su samu farashi yana da kyau, domin mai uzuri ya biya buƙatarsa, mai holding kuma ya ci gaba da holding. Dama holding na mai haƙuri ne. Holding, ajiya zuwa lokacin da Pi zai ƙara darajarsa, saboda principles of demand and supply. Wannan shine abin da yake determining ɗin farashin coin a kasuwa.